Akwai maganganun da ni da kai duka yawanci muna yi, misali kamar 'yan arewa ba su da haɗin kai, shugabannin arewa ba su kaza ba, wane ne bai yi kaza ba, wane ne bai yi kaza ba. Kuma yawancin wannan matsalar tana farawa ce daga kanka, daga kaina ne. Wani zai ce me yasa nake wannan magana? Ina yin wannan magana ce domin na ga wata hanya wanda za ta taimaki mutane da dama, amma yawancin wannan hanyar ba mu za mu amfana da ita ba, 'yan arewa, 'yan kudu ne za su je su amfana da ita, domin mu mutanenmu na arewa ba su damu da irin waɗannan abubuwan ba, duk da kuma yanzu duniya nan ta dosa. Da haka ka tsaya a wannan bidiyon, zan nuna mana wannan damar da ta zo mana domin da ni da kai mu amfana baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyon zan mana bayani ne akan wani program da gwamnatin Najeriya za ta gabatar na NITDA, wanda zai taimaka wa wajen mutum miliyan 3 domin su koyi sabon skills wanda ba su iya ba, wanda za su taimaka musu a rayuwarsu, domin duniya nan ta dosa. Ko me kake yi, ko ɗan kasuwa ne kai, ko ɗan makaranta ne kai, ko biology kake karanta, ko me kake kai, ko baka yi karatu ba, ya kamata ka cike wannan abin domin ka tsaya ka koya. Kuma duka a sati ba za ka bata awa 4 gurin koyon wannan abin ba. Da haka ya kamata ka tsaya koya, domin a nan rayuwa take, a nan fica take, a nan ci gaban yake na duniya. Yauwa, kamar yadda kuke kallo, wannan abin zai taimaka wa mutane ne domin koyon sana'a. Me ake nufi da koyon sana'a a wannan ɓangaren? Domin za ka koyi wani skills wanda zai taimaka maka ka iya yin abu da kanka, ka kirkira da kanka, ko kuma misali ka je wata ma'aikata ka yi musu aiki, domin duka waɗannan manyan kamfanonuwan na duniya suna buƙatar waɗannan kwasa-kwasan, ko kuma na ce waɗannan programs ɗin da za a yi. Kamar yadda kuke kallo, kai tsaye za ka zo ka shiga wannan 3mtt.nitda.gov.ng. Idan bai muku ba, zan ajiye muku link wanda zan muku cikakken bayani da yaren Hausa bayan wannan bidiyon. Kamar yadda kuke kallo, yanzu kawai za ka zo haka, za ka duba ka gani, za ka karanta komai cikin sauƙi da kwanciyar hankali kamar yadda kuke kallo. To mu za mu jawo ƙasa. Ga waɗannan su ne skill ɗin da za a ba da waɗanda za su yi focusing a kansu. Ga shi nan akwai wannan software development, UI UX design, data analysis, quality assurance, ga shi nan product management, data science da sauransu kamar yadda kuke kallo. Wani mu zai ce wanne zai zaɓa? Za ga wani bai san me ake nufi da software development ba, wani bai san menene data analysis ba, wani bai san menene game development ba. To duka wannan abin zan yi mana ɗan bayani akan kowanne a cikinsu da yaren Hausa, domin ka je ka zaɓi duk wanda ya yi ma. Zan ajiye muku link ɗin da zan yi bayani da yaren Hausa kowanne, domin ban san bidiyon nan ya tsayi da zan ce sai ne maka bayanin wannan, nema bayanin wannan, nema bayanin wannan. Idan kuma ka san su ko kuma kana da ƙarfi a ɓangaren ɗaya, shikenan sai ka zaɓi wanda kake da ƙarfi a kansa. Amma ko baka yi makaranta ba, in dai zaka iya karantawa ko kuma ka saurara ka ji, yana da kyau ka cike wannan. Kai tsaye zaka jawo ƙasa kamar yadda kuke kallo, gashi nan waɗanda mutum wanda yake so ya koya kenan. Nan kuma idan mutum yana da wani skills a cikin waɗannan abubuwan, zai iya zuwa ya ba da training kamar yadda kuke kallo, zaka iya zuwa ka cike. To don haka ni da kai duka masu koyo ne, wasu daga cikin mu, ba zan ce kowa ba, waɗanda yake kallon bidiyon nan. Kai ne zan zo na danna nan kamar yadda kuke kallo, apply here. Bayan ka danna, kawai sai ka jawo ƙasa kamar yadda kuke kallo, zaka cike duka waɗannan bayanan din. Da haka ni yanzu zan zo na fara cikewa daga suna na, last name, gashi nan makamancin wannan. Da haka tsana zo na cike, ni ma ban cike a baya ba, yanzu zan cike kamar yadda kuke kallo. Cike wadda zan yi wannan ita ce cikewa ta. Da haka kai ma kai ƙoƙari kana gama kallon bidiyon nan ka cike. Zan zo nan suna na sa Hamza Salisu, nan last name sai na zo na sa Abubakar, na zo gender namiji ne ni, sai na zo misali range na shekaru. Bayan wannan sai na zo na zaɓi wannan state of origin, sai na zo na sa Kano. Yawwa, kai zai kawai sai na zo na danna nan next. Bayan wannan sai ka zo ka sa email ɗinka da phone number ka da kuma garin da kake a yanzu da kuma address naka. Kai zai sai na zo na sa email ɗina a nan. Bayan wannan sai na zo na sa number waya ta a nan gurin. Sai na zo na zaɓi garina kamar yadda kuke kallo, a garin da nake a yanzu shine Kano. Sai na zo na sa address kamar yadda kuke kallo. Kai tsaye bayan na gama cikewa, sai na zo na sa na danna next. Gashi nan yanzu fuska ta biyu ta kawo min na zaɓi tsarin karatu na ko kuma mataki na karatu na kamar yadda kuke kallo. Sai na zo na danna kamar yadda kuke kallo. Ko baka yi karatu ba, zaka iya zuwa nan ka sa no education, amma dai zaka iya karantawa ko kuma zaka iya misali na ce saurare. Da haka ni yanzu misali na ce na gama digiri, kai zai sai na zo na sa wannan Nan ɓangaren aiki, kai student ne ko kuma aiki kake, ko kuma kana aikin kanka ne da makamancin wannan, ko kuma kana aiki part time, ko gashi nan dai makamancin wannan. Ni yanzu wannan zan zo na sa wannan business owner. Kai tsaye kawai sai na zo na danna nan next. Kai tsaye bayan ka danna next, zai zo maka nan wani course kake so kai a cikin waɗannan. Kai tsaye kamar yadda kuke kallo, zan dawo na zaɓi cyber security. Bayan na zaɓi cyber security, sai na zo na zaɓi wannan skills ɗin da nake so. Ina so zan fara ne daga zero zuwa one year experience. Kai tsaye sai na zo na danna shi. Bayan wannan sai na jawo nan kamar yadda kuke kallo waɗannan tambayoyin. Shin ina da kwamfuta? Sai na ce eh, ina da ita. Shin ina da network mai ƙarfi? Sai na ce ina da shi. Duka idan kana da shi ka sa kana da shi, idan baka da shi ka sa baka da shi. Kai tsaye a nan tambaya ta ƙarshe shine, shin zan iya ba da awa 4 kacal a sati ɗaya? Sai na ce me zai hana, ina yin game ma ta sama da awa 4 a rana. Sai daga nan da ƙarshe suke cewa ka faɗa mana dalilin da yasa kake so kai karatun nan, ko kuma menene hujja ka, ko wani abu makamancin wannan. Kai tsaye kawai sai ka zo ka sa duk abin da ranka yake so wanda kake zaton shi ne. Sai ni yanzu misali zan sa job opportunity. Kai tsaye bayan na sa nan, sai na zo kawai da danna nan misali kamar yadda kuke kallo next. Bayan ka danna next, wannan shine kamar mataki na ƙarshe. Sai na zo misali nan kamar yadda kuke kallo ka danna. To dole sai ka sa BVN number ka ko kuma national ID card number ka domin su tabbatar da kai ɗin kai ne, kuma domin kar ka cike so biyu. Yanzu misali idan ka sa BVN ɗinka ko NIN ɗinka, ba zai baka dama ka ƙara cikewa nan gaba ba, ba zai baka dama ka ƙara cikewa bayan ka cike yanzu ba, an jima ka ƙara cikewa. Da haka yanzu sai na zo na zaɓi NIN. Kai tsaye bayan na sa number ta ta NIN, kai tsaye sai na zo na danna nan agree, yes I agree. Kai tsaye sai na zo na danna nan submit. Shikenan ka gama cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sai ka jira ka gani idan kana ɗaya daga cikin waɗanda za a zaɓa domin ka yi wannan course ɗin. Ina fatan za mu cike duk wanda ya kalli bidiyon nan, domin wannan zai baka dama ka samu wani skills wanda baka da shi, ko kuma idan kana da shi ka ƙara samun experience akan abin da kake da shi. Ina mana fatan nasara, Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara a rayuwarmu. Na gode. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da aya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku sharing domin yan uwa da yawa su gani, su cike, su nema, su amfana, domin a nan duniyar take, a nan duniyar ta sa.